Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallon mu da sauraron mu ko ina cikin faɗin duniya. Barka kowa da haka da wannan lokaci da sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri na musamman na musamman, wato shirin sharhin dambe. Shiri ne da kan ɗauko muhimman abubuwa, ya ɗauko kuma muhimman mutane su yi muhimman bayanai da fashin baki da sharhi akan wannan maudu'i da muke tattaunawa. Haka zalika shiri ne da kan yi sharhi akan damben da ya riga ya gabata da hasashe akan damben da za a yi gaba. Haka zalika a cikin wannan shiri muna maraba da tambayoyi da ƙalubale. Haka zalika muna maraba da shawarwari da kuma wato bibiyan mu da kuke yi. Da wannan muke mika godiyarmu ta musamman ga ilahirin masu kallon mu na faɗin duniya waɗanda suke bibiyan mu a cikin wannan tashoshi, wanda ba da su ba don su ba da yanzu wannan shiri bai kai
inda ya kai ba. Tabbas tabbas.
Haka zalika akwai masu tallafawa kuma don ganin cewa wannan shiri ya zo gare ku cikin aminci da salama, wanda wasu mukan kama sunansu, wasu kuma mukan rufe sunansu. Shansu, da farko muna mika godiya ta musamman ga Nafi Dogon
Alhaji Nafi Dogon Dila na garin Gusau.
Akwai Alhaji Ali Mai Zinare Gwagwalada ta Abuja. Haka zalika in muka je
Akwai Alhaji Ali Sani Yawuri.
Na'am. Akwai Alhaji Ali Koki.
Akwai Shamsu Gwammaja.
Da Sa'idu Maiduguri. Haka zalika
Akwai Kebi Kano, wanda shine na gaya ma cewa yanzu haka ni ban taba ganin hoton shi ba, amma rana dai babu ranar da ba ma magana da shi.
To dukan su, da wanda muka kama suna da wanda bamu kama suna ba, dukan ku Allah ya saka muku da alheri, Allah ya kara ɗaukaka mu baki da Shamsu.
Amin ya Allah.
Wato da farko ina so mu fara tsayawa jihar Sokoto. Bai wata magana wadda ta shafi damben Sokoto da kuma yanayin damben Sokoto.
Wannan gaskiya ne.
Akwai wani abu guda tak. Duk wani ɗan dambe da 'yan kallo sun kace suna so, ya Allah supporters ɗin Gurmaɗa ne ko Jamus ko Kudu, mai gidan damben na yana ƙoƙarin cewa ko da daɗi ko da wuya sai ya kawo shi. Wannan ya kawo mu ga wata gaba mai muhimmanci wadda supporters ɗin Gurmaɗa na Sakkwato, har da ma wasu waɗanda abin bai shafa ba na Najeriya, sun yi ta ƙorafi cewa an kawo kowa Sakkwato banda mutum guda.
Wannan gaskiya ne.
Shine Bahagon Ali Kansila babba, dan mutanen Bangi.
Babba, Na'am.
To cikin iyawan Allah da amincewarsa, Yau duk wani supporter na Gurmaɗa zai ga Bahagon Ali Kansila ya zo Sakkwato.
Yau gashi cikin garin su. Tabbas. Kuma yana da dan bayi ba.
Menene ga Bahagon Ali Kansila da 'yan Gurmaɗa Sakkwato sun kalake mai? Ai ba su magana ya hayan tarasa. Ai ba su magana a kawo musu Dogon Isa.
Na'am.
Ba su magana a kawo musu ba dogon Bahagon Zayyanu ya sake dawowa, sun ma fara manta da shi. Ba su magana su ce sai an kawo musu Dogon Ɗan Ladi Geza. Ba su magana su ce dole sai an maida musu Bahagon Ɗan Ladi Geza. Ba su magana a ce Bahagon Alka Oje ko Autan Ebbet ko Autan na Aisha ko kuma wani abu makamancin haka, duka ba su abin nan.
Bahagon Alka Oje.
Su dai Bahagon Menene a ga Bahagon Ali Kansila, Shansu?
Alkansila babba. To, abubuwan ba guda bane ba. Na farko dai, Bahagon Alkansila mutum ne wanda idan ya zo dambe, in ya taka dambe sana'a shi yake. Me yasa nace haka? Saboda da ya taka dambe, kai da ganin huska Bahagon Alkansila ka san cewa a'a, ai tun da aka taka me ake buƙata, a ya bige bige a faɗi ko to shi zan yi, ba ruwana da harkar karuwanci. Kowa ya shaide shi da wannan.
Gaskiya.
Na biyu, ga ƙarfi kamar doki.
Ta ba wani ƙato bane.
Ba wani ƙato bane ba, amma ƙarfi ai akwai mutanen da za ka ga su tsaka-tsaki, ba za ka ce musu ƙatti ne sosai ba.
Gaskiya ne.
Kuma ba za ka ce musu ƙanana ba.
Alhamdulillah.
Ka fahimce da kyau?
Haka.
Yanzu ka diba Autan Mamman. Autan Mamman girman dama tsan shi ne yake sa ake son ganin shi ko kuma me jaruntaka.
Jaruntaka ce.
To Bahagon Alkansila a cikin wannan stage ɗin yake. Bayan ƙarfi, Bahagon Alkansila ya yi dambe. Sannan wani abin shine, a Najeriya yau akwai 'yan dambe da yawan da za ka zo ka tambaye musu magana Bahagon Alkansila, a da wannan ya fi ƙarfi na. Da gaskiyar su, shi yasa kaga ko yawan dambe bai cika yi ba.
Shansu, kusan in ce credit din cewa ana tsoron ɗan dambe, kamar Bahagon Alkansila ya yi yawan 'yan dambe da cewa ba su dambe da shi sun yi tsoro tsoro.
Sosai, saboda ko Alƙanan Bello ba a tsoro yadda ka za ka ji ana tsoron Bahagon Alkansila.
Wai me yasa?
Ba a jiran tsoron Garkuwar Cindo yadda ake tsoron shi da duk wasu sauran nan. Jaruntaka, kamar yadda na gaya ma, shi in ya zo aikin shi ya zo yi. Sannan damben shi ba irin na Bahagon Mai Takwasara ne ba. Bahagon Mai Takwasara in ka taka dambe da shi, hannun shi haka yake, ba ƙari ke gare shi ba komai ba. Tafi kawai yake da Bahagon Umaru, haka damben sa yake. Tafi kawai yake. Amma Bahagon Alkansila fa, Ba haka yake ba. Shi Bahagon Alkansila ba ta haka ba haka zai ya je ma da hannu haka ba. A shi sai ya jinjina ya buɗa. Ka yadda ka san Bahagon Dutsen Mari.
Shi bai bugun banza.
Bai bugun banza. Kuma yadda ka san Bahagon Dutsen Mari. Sannan yadda ka ga hannu na zuwa fiw ɗin nan, naushi mai kyau ya zo ta haka, ba wai ya zo ta haka ba.
Kuma bai ba a naushi guda.
Ba a naushi guda. Bala'in gaggawa ke gare shi, wallahi tallahi ya kasan sabon ango.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To wannan sannan Bahagon Alkansila yau idan zaka zo bayan Alasan, misali, duk wani arne da ake gani, misali daidai gwargwado, akwai wanda duk ya bige su.
Gaskiya ne.
Kwanan baya idan ba za ka manta ba, za a yi dambe da shi da ai kullun Katsina. Na san shi, ka tambaye ni me nake tunani.
Kwarai da gaske.
Na yi tabbatar ma cewa za a yi dambe, amma in dai har sai an faɗi, to ai kullun ne zai faɗi. Ka san me yasa?
A'a.
Bahagon Alkansila shi bai ma riƙe damben ka a ce sai ka gaji ko ya gaji. A'a, na ga damben su da Bahagon Manca a birnin Kebbi. Tabbas. Shi wannan lalle zai da lokaci ya cika an ka tashi. To a lokacin daman shi yadda Bahagon Alkansila ke da zahi da bala'in nan, shi ma Bahagon Manca haka yake.
Gaskiya ne.
To dole a daɗe. Jarumi ne. In ya zo ba wasa yake ba, yana biyan 'yan kallo. Sannan Bahagon Alkansila duk da ba yawo yake ba, amma jaru ta ƙasa ta kai ko ina.
Ta kai ko ina.
Yanzu bai taba zuwa Sokoto ne ya ce gidan nan namu yayi dambe ba, amma mai buƙatar shi ake.
Bukatar shi.
Yawan zama yake Kano?
A'a.
Duk mafi idan zai yi sati 2 wani gari, to zai yi wata 5 Katsina.
Katsina, wannan gaskiya ne.
To amma ka duba yadda sunan shi kuma ya bazu ya watsa ko ina ne.
Gaskiya.
Kamar Bahagon Autan Mamman. Bai zo nan ba, amma me ganin jarun ta kashi daga nesa ta sa kaga Sokoto suna buƙatar shi. To akwai wannan da, amma dai lalle lalle jihar Sokoto kaf yau in ana magana dambe, tunda aka ce yau gashi an kawo Alasan, an kawo Ramadan, an kawo Junior, an kawo Ay Kullum, an kawo Kala Kanan Bello, an kawo Musa, an kawo wannan, an kawo wancan.
An kawo Dogon Dogo.
An kawo Dogon Dogo Mai Takwasara, an kawo Dogon Bahagon Zayanu, an kawo Garkuwar Cindo, Bahagon Mai Takwasara, Mai Takwasara, Yahayyan Tarasa, Bahagon Alkansila Ƙarami, Bahagon Dalla da Geza, kai ga sunan Autan Fbiyat, Dogon Sarƙa, Shagon Agan Tsare.
Shagon Jango.
Shagon Jango.
Na Agan Tsare.
Bahagon Umaru.
Mutane ke cewa suna buƙata a kawo musu.
A wayanda sun ka zo.
Okay, na To,
wayanda sun ka zo nan gidan. To gaba ɗaya in ka haɗa wayannan ɗin kuma, wallahi a yanzu iskan da ke bugawa Haɗa Dogon Sarƙa, in dai a yau a ɓangaren Gurumada ne, ba ƙarfi ba, ba wai dole dole ƙarfi ko wani abu ba, amma babu dan wasa mai hatsari irin shi gaskiya.
Haɗa Dogon Sarƙa, Shamsu. Irin Bahagon Alikan.
Saboda in ya samu, in dai ya samu da kyau, ban tunanin a tsayi.
Shamsu, irin wannan dan dambe so da yawa kafin a kawo shi akan yi mai wani tanadi na musamman.
Na'am, sosai, tabbas ne.
Tanadi shine abokan dambe wanda za su hidda zarumtar shi ko kuma su karyata cewa jarumtar da ake gani gare shi babu ta.
Eh, ko a gwanin fage guda ne ko yaya?
Gwanin fage guda ne. Kawo yanzu a Sakkwato waɗanda ke akwai ƙasa.
Na'am. To.
Akwai, kana ganin yana da abokan dambe?
Yana da abokan dambe, yana da masu bugun shi ba kaɗan ba. Shagon Kosila yana nan, kowa da ke kallon dambe ya san yadda damben sa yake, ba girma ba arziki ne.
Babu girma ba arziki.
Bahagon Manca na nan. Har final sun taɓa haɗuwa, final ɗin nan bai ƙare fili guda ba sai da an kame da shi Abuja.
sai da an ka Wannan gaskiya ne.
Dogon Cisco.
Dogon Cisco na nan.
To sannan Shakun Dum. In dai ana magana ta dambe da Bahago Najeriya yanzu, ban san dan adam ɗin da ya iya dambe da Bahago kuma yake ba Bahago matsala ba irin Zazu. Mafi yawan waɗanda yake bigewa, za ka ga yana damben kamar wasa yake yi.
Shi Zazu.
Ya bige Bahagon Alkansila ɗin. Misali.
Kisa 2-1 suke.
Kisa 2-1.
Wannan gaskiya.
Sannan daidai gwargwado Bahagon nan suna da yawa. Amma kaɗan ne Zazu bai fita kansu ba.
Gaskiya.
Amma yanzu in zaka ce lalle lalle sai an faɗa ma ba hagu hagu wayanda suka buge Zazu, 'yan kirgagu ne ko akwai su. 'Yan kirgagu ne.
Akwai Bahagon Alin Tarara ma cikin waɗanda ke
Akwai Bahagon Alin Tarara wanda shi Bahagon Alkansila ya yi mai kisa 5, amma shi Bahagon Alin Tarara ya mai ɗaya.
Kwarai da gaske.
Shi ma abokin nan shi. To yanzu na a ƙasa ma nan Sokoto akwai mutum biyar.
Kamar Najeriya Kamar na Musa na zuwa.
Musa Ali Kanan Bello. Yana zuwa.
Eh, tunda an samu 100,000 ranar Lahadi wanda mutane ya kamata su zo su kalli wannan.
Mutum shidda. Su zo gobe kenan da ke tunani.
Gobe kenan.
Na'am.
Shamsu, bari mu duba su gaba ɗaya mu aza su kan sikeli. Dama abin da muka yi kenan. So wane ne cikin waɗannan kake ganin idan za a yi dambe ya burge 'yan kallo, misali zai iya tsayawa ya tsaye da kafa ya damben nan da Bahagon Ali Kansila, ana ma tunanin kila zai iya yin wani abin a zo a gani?
To na farko dai akwai ɗan dambe guda wanda shi ba gudu yake ba. Yana fita fili ko kuma ya hannu in ya gaji, amma dai ba wai a guje irin wannan ba. Sannan damben shi ba zagaye zagaye ne ba, shine Musa Alƙanan Bello.
Ba zagaye zagaye yake ba. Akwai Zazu, wanda shi Zazu idan zaka duba zaka fahimta kamar yadda na mai bayani yanzu. Shi Zazu in dai bahago ne, Allah ya riga ya hore mai shi.
Allah ya hore mai bahago.
To idan aka ce yau an ko yau aka sa damben Zazu da Bahagon Alkansila, ba in juyi yake dibin Zazu, Zazu ya dawo ba, za ka iya shan mamaki wanda baka yi tunani ba. Bahagon Manca yau a buga dambe da shi da Bahagon Alkansila, kowa na iya bige wani Tsakaninsu.
Mu ɗauke su. Mu ɗauke su guda. Wa kake gani main rival na Bahagon Ali Kansila? Wane ne babban abokin hamayya wanda ya kamata ya mai dan hankali?
To biyu ne gaskiya. Ban zare ma ɗaya a ciki kuma. Gaskiya da Musa da Zazu.
Ya taɓa kashe Musa Birnin Kebbi sai da an ka ɗauka. Wannan bai zama abin da zai zama.
Kuma Musa Ya ce ya mai kisa biyu shi ma.
A uku ya ce ma ya
Uku. Ya mai kisa uku.
Eh, duk da ana ta gaddama.
To kuma dan damben nasu da na gani kuma, gaskiya ni Musa ba gudu yake ba.
Bai gudu, a bai gudu ya tsaya.
To ka gani? To yanzu aka kawo mai, amma yanzu Dogon Sisko.
Mu tsaya dai guda guda za mu bi su.
To lalle ina gaya ma lalle
Wane ne babban abokin hamayya wanda zai dambe da shi? Wanda misali Bahagon Ali Kansila dole ya mai da hankali kan shi cikin waɗanda da sun ake make da sunan Sokoto.
Zazu.
Me yasa?
Saboda ya bige shi. Sannan kuma akwai tarihi da Zazu na bige Bahagwai. Sosai. Sannan kuma ya san shi. Yanzu Sokoto in Bahagon Alkansila ya zo, ina ga mafi yawan 'yan kallo kila abin da za su ce suna buƙata shine yayi da Zazu, ko kuma an maido hankali ne duk wayannan da aka kawo kowa dibin yake cewa bige su nake son kai.
Gaskiya ne.
Ka fahimta?
Gaskiya ne.
Ba yan kallon ba su buƙatar duro ko wani abu, ba ma nake son su yi ba, su sun riga sun ma ba kansu cewa Bahagon Alkansila sai ya buge su.
Gaskiya ne.
To Musa Alƙanan Bello kuma da na kaji na ce ma, in dai banda bannan rana da kuma wani abu ɗaya wanda na ce haka ya hiso dubu cewa Musa Alƙanan Bello da a ce yana da tsayi da an samu matsala.
Ja yana da
To amma Allah bai cika gayya ma a ce Allah ya cika ma from A to Z komi naka daidai yake ba. Wannan magana ina yawan faɗin ta so ya fi so dubu, ban iya ƙirga faɗin da na yi mata. To don haka Musa yadda Bahagon Alkansila yake da ƙarfi da zafi da komi da ƙwarin naushi, Musa ya kai. In ma kuma baka ce Musa ya kai ba, to sai dai ka ce ko Musa ya ɗara. Ai akwai kira daga Musa yana yi Birnin Kebbi an tara shi.
Ya ce zunzurutun
Ya ce wannan hannun shine suke abin nan. To idan kuma ka diba hannun sai zaka san cewa lalle tsoron hannu ake, wanda kayan can kafin ya buge garkocin do akwai tattaunawa da aka yi wanda shi Tambol ke cewa to lalle in duk dan adam in dai zai ɗau hannun Musa ya sauka a jikin shi, to lalle lalle an kare, wanda kuma haka ta tabbata. Wa'annan su ne gaskiya. Dogon Sisko shi kuma yana da rinjaya ta ɓangaren tsawo.
Gaskiya ne. Shi yasa ina son mu ɗauke su guda guda mu diba mu yi compare and contrast. In mun da ka ɗauki Musa, ka yi magana kan Musa. Dambe za su yi gobe. Shi wannan hasashe muna yi bari ne sai gobe sai mu yi shi, ko kuma tun yau ya kamata mu yi abin da za mu yi?
Ya danganta ga yadda ka bani dama ne ai.
To Shamsu, idan damben nan za a yi shi, mu duba Bahagon Ali Kansila, kusan in ce ya kusa sati 3 bai ma yi dambe ba. Yana gida saboda jarabawa da Allah ya kawo mishi, matar shi ta yi bari.
Eh, sosai sosai, na ji labari, bawan Allah. Na ji tabbas.
Shi kuma Musa shi ma ya daɗe gida, kasancewa yana dan da matsalar kunkuru, ka san ya abin ya yi ta kawo mishi matsala nan Sokoto.
Na sani sosai. Na sani.
Damben shi, amma ga waɗanda ba su san abin da ke faruwa da shi ba, ya lalace.
Za su ga cewa lalacewa ce.
To yana dan da matsala ga kunkuru, ya dan samu rauni. A duk lokacin kwasan Musa ya san dan dambe ne mai kwantawa ya bika. To yanzu da ya kwanta ma dole ba zai iya ma daɗewa ƙasa irin yadda yake yi daɗin nan ba.
Sosai.
To in ka duba current form na kowa da kowa, ya hake ganin wasan nan za ta kasance gobe, damben 100,000 tsakanin Musa Ali Kanan Bello da Bahagon Ali Kansila?
To abu guda ne. Ni dai zan tabbatar ma da wannan cewa doron su zan iya cewa 50-50. Amma dai ka yi hankuri. Akwai situation ɗin da wanda mutane suna zargi na da wannan, kuma ba abin da ke nufi. Akwai situation ɗin da zan ce idan dai haka za ta faru, to kaza za ta yi kuma kullum haka nake.
Wane zai nasara?
Idan Musa ya yi wasa, hannun Bahagon Alkansila yana sauka jikin shi, to lalle lalle sai ya riga rana faɗuwa. Haka zalika kuma Musa in dai har hannun shi shi ma zai sauka ga Bahagon Alkansila, sai ya faɗi. Amma ni na faɗi, na ƙara da babban murya, Idan za a zo a zauna a ce za a ji kafa ne riko in riko mu je.
A jefa tare.
Yawa matsalar da ke ga Musa da ciwon bayan shi, a ce ya warke ta, to lalle lalle sai na ba Musa kashi 51, na shi Bahagon na ba shi 49. Ka san ko me yasa? Bahagon Alkansila ba Bahago ne wanda zaka yi mace baki ba wallahi.
Babu ba.
Ya wuce nan.
Gaskiya ne.
To amma kuma ga wanda bai san Musa ba, shi kuma zai iya ganin cewa a bayan adalci ba.
To 'yan wasa 'yan dubaru za a yi, kowa ya wayo wayo, hawa kake ganin zai faɗi?
Dan za a yi dubaru.
Eh, kowa ya babu magana amarya, kowa dai ya yi irin kalar dambe ne tashi ta hishe shi.
To abin da zan gaya ma shine Bahagon Alkansila yana bin mutum, ka sani ko? Yana bin mutum. Idan ya ce zai ma Musa haka nan.
To amma ba biyar banza shi kai ba.
Ba ma yau ba da banza ce nace ma, inda ya ma Musa haka nan, Musa na bige shi. Ka san me yasa? Autan Mamman shekaran jiya can, wannan Bahagon da gidan ya somar da shi ya banko a guje yau bakin buhu, amma mi bai fita ba. Gudu na jaruntaka kenan. Ana dibin ƙi da shi za a yi kawai a hannu ya riƙa da ya somar da shi, in Allah ya so an bi minti 30 na bai dawo ba. To Musa shi ma haka, idan dai har Musa zai Bahagon Alkansila zai somar da Musa, kila Musa yana neman ceto, ya je can, kila bai abin nan ba, ya je hannun shi, an gari. To amma shi Musa abin da ka tabbatar ma cewa da ya bari fa lalle lalle Bahagon Alkansila ya fara bugun shi, to sai ya kwanta ƙasa. Ka san me yasa? Saboda Bahagon Alkansila ba bugu da yake ba.
Ba bugu guda yake ba, gaskiya.
To lalle duk ya yadda da Bahagon Alkansila ya yi mai dukan da ya kama shi, to wallahi an ƙare.
ya kama shi na farko, An ƙare.
Shi ma Bahagon Alkansila, wallahi Musa ya bige shi, naushin ya sauka daidai, shi ka ban magana ba sai ya ƙara hannun da yawa ba, wallahi sai Bahagon Alkansila ya baje.
Shamsu, mu duba candidate na biyu, shine Zazu na Ɗan Ali.
Na'am.
Zazu shi ma ya ɗan tahi rashin lahiya kusan wata 4 zuwa 5 ma yana ta murmurewa.
Tabbas tabbas.
To kuma gashi Allah ya sa ya samu lahiya, da dawowa ce kuma ya nuna cewa ya ma tsaya daga inda ya tashi daga inda ya tsaya.
daga Inda ya tsaya sosai.
Idan muka duba Zazu Bahagon Ali Kansila ga wannan contest, shi kuma Bahagon Ali Kansila lahiya dai lau da ƙarfi ne da tambaya ta yi tun daga Zazu wanda ya riga ya bar dambe da abin nan har tambaya sai an sake nemo wata shamsu.
To amma ni dai ban tsoron shiga wannan, saboda ka san me yasa? Ya dambe da Shagon Auren Tunga, ya bige Shagon Auren Tunga. Ba da jimawa ba wani waye ni da ya bige ƙarshe ƙarshen nan ma, akwai wanda ya bige ƙarshe ƙarshen nan.
Ina ga kisa guda ya dawo shi ko?
Anya a'a, akwai wanda ya kashe daga ƙarshe ƙarshen nan, na manta sunan shi. To amma dai duk da haka ya yi dambe can da Garkuwar Cindo.
Da Garkuwar Cindo sun yi, da Dogon Bahagon Zayyanu sun yi, da wane ne gudan nan gaskiya ya yi da Buhari Shagon Yalo.
To duba Yawa, duba ƙwazon shi da yanayin ƙwarewar shi ga damben Bahago. Zan ba shi kashi 45, zan ba Bahagon Alkansila kashi 55.
To. Na Kosilaye a wannan shekara ya yi rawar a zo a gani, wanda ya kai har wasan ƙarshe da shi da Alasan nacin ko motar mai girma gwamnan ta Sokoto, Alhaji ko in ce Ahmad Ali FCNA. Haka zalika kusan in ce dai ya ɗan aji record Sokoto kafin wasu abubuwa su dan canza kuma ya sake dawowa ya ci.
Na'am, sosai.
Shagon Kosilaye, kana kallon shi a matsayin ɗan wasan da zai iya kawo ma Bahagon Alkansila matsala a Sokoto ga wannan iska mai kada?
Gaskiya gaskiya bai ciki, bai ciki. Ka san me yasa ka ji na maka gaya ma haka?
A'a.
Akwai wani abu da ke faruwa inda shi Bahagon Alkansila, in dai har ƙwararren ɗan nan ne kamar yadda nake dubi, zai gyaru. Me nake magana? Cewa lalle lalle idan dai har yau za a ce sun zo sun taka dambe da Shagon Kosilaye, Shagon Kosila yana yin damben, Shagon Kosila ya kan noce kan shi wurin kai ma duka ba zai bige ka face to face kana kallo ya zo ba, daga sama zai yabo yabi yake ke ce maka da damben.
Ya dan yaɓi ya kai.
To shi ko mutum idan yana baka wahala, mafi yawan lokuta abinda na fi yadda ga dan dambe gare shi shine, na ga wani da kaza, bari in bi wata hanya zan bi, in yayi kaza in yi mai kaza, ni kuma buƙata ta biya. Ka gane? To in dai ba Hagon Alkansila ya haka nan, gaskiya sai ya bige Shagon Kosilaye. Idan shi kuma ba Shagon Kosilaye zai kwantar da hankalin shi ga duba da wasu dambe guda biyu da ya yi, musamman da to na ƙarshe ƙarshen inda ya bige a Dogon Bahagon Zayyano, wanda sai da aka somar da shi kowa sai yana cin duka.
Ya harhaɗo saman iska ba.
ya je can ɓangaren, amma kuma ana ji hannu zai gashi ya zube ƙasa.
Gaskiya ne.
Kuma Shagon Kosi ya bige shi. An zo ai final da Shagon Kosi da shi Sha'aban, da shi da Shagon Kosi. Rana ta farko an yi turmi shida babu kisa. Rana ta biyu an yi turmi uku babu kisa. An rage layi aka zo Alasan ya bige shi. To lalle dan wasa ne mai cin duka. To amma me, akwai hanyar da zai iya bi ya bige Bahagon Alkansila idan zai yi duka, ya zama da cewa idan ne suna kallon shi ne ba ya dole idan shi kasa ba. Idan aka yi haka zai iya bige shi.
Eh, amma inda yana bugun Bahagon Alkansila kai
kan shi na duke, Gaskiya sai ya riga.
Kana kallo ne ya buge ka, ballantana ba ka kallo.
Balantana ba ka kallo ne.
Wannan gaskiya ne.
Saboda wanda ya yau yaɓe bai riga ya saita inda zai duka ba.
Gaskiya ne.
Je huwaye shi ko Bahagon Alkansila bai duka sai ya fita shi ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To gaskiya Bahagon Alkansila ya rinjaya gaskiya ga Shagon Kosi.
Saura kan da ɗin guda biyu, bari mu taɓo Jamus. Akwai Bahagon Alin Tarara.
To ban je ko ina ba, bai yi ma Bahagon Alkansila.
Shi Bahagon Alin Tarara ka Wanda rating nashi ne ko menene?
Gaskiya bai yi mai. Bai yi mai.
Me yasa kace bai yi mai?
A Bahagon Yawa, Bahagon Alin Tarara ai ya bige.
Zan kawo maka hujjoji. Kafin ka ci gaba. Kafin ka ci gaba, ka yi hankuri.
Na'am.
Nan gidan damben nan gabanka sun yi kace-kace da Dogon Dogo.
Na'am, sosai. Na'am.
Gabanka sun yi kace-kace da Yahayyan Tarasa.
Na'am.
An ɗauko Dogon Isa, kowa ya kasa kama shi wannan lokacin. Bahagon Alin Tarara shi ɗaya ne ya tsaye da kafa da Dogon Isa, kaɗan ma ya buge Dogon Isa.
Na'am.
Bahagon Alin Tarara ya yi kace-kace da Dogon Sisko nan da kake magana.
Tabbas.
Bahagon Alin Tarara ina ga dai gaba ɗaya dai in ba Har da Shagon Kosila sun yi kace-kace ko?
Har da Shagon Kosila yayi. Eh.
Daga bayan nan ne su autar FBI su na Aisha sun ka samu sun ka buge shi, dawowa da dawowa.
To ai yanzu shine nake son dama in kai waɗanda nake buƙatar kaiwa yanzu ai.
Mi kakkiyar sa hake wanda rating ɗin Bahagon Alin Tarara kan?
Ah, Bahagon Alin Tarara ya yi ma Aljanin Hayya nan gidan kisa biyu, ya bige Dunan Dan Gero.
Ya buge Dunan.
Sannan wancan lokacin ya yi dambe da Bahagon Ya kashe Salim, ya kashe Bahagon Alkansila a Ƙarami.
Ya kashe Salim kuma. Ƙarami. A nan gidan bai kase ba. Duro sun kai.
Duro suka yi, na tuna duro suka yi ranar da shi wannan ne ya sauko.
Tun da dama ma akwai ran da ya daure hannun dama ma.
Yawwa, eh, ranar ne ya ɗaura hannun dama zai da Bahagon Alkansila ƙarami.
Kwarai da gaske, eh.
To yanzu da aka dawo wannan lokacin, Aljanin Hayya ya bige shi. Wani ya bige shi.
Na Aisha ya buge shi.
To yayi sanyi.
Na Aisha na auta yabbe ma ya kase.
Ka gane, gaskiya tsakanin da Allah yayi sanyi da yawa yanzu Bahagon Alin Tarara, saboda ba zan mance ba Kebbi nan wani ba kauye kowa shagon waye.
Ko Alin Gangare ne, Ali na Gangare.
Ali na Gangare ya bige shi.
Gaskiya ne ka.
Tun da wannan yaron ya bige shi nace to lalle lalle a bakin da aka mai gidan ba. Kisa uku an kai mai birnin Kebbi kayan zo nan.
Kisa uku an
To wai yana son gaya ma ne. To gaskiya yayi sanyi yanzu.
Gaskiya ne.
Yayi sanyi gaskiya. Ita gaskiya guda ce.
Haka ne.
Ya.
Dogon Sisko, komanda na Kudawa, ga tsawo ga ƙarfi.
Zai iya bige Bahagon Alkansila shi.
A Bahago na ya buge shi.
Yana kai ba Alkansila ba.
Eh.
Kawun bala'i na kai. Ba na ya buge shi, me masa zama a ciki? Abinda zan gaya ma biyu wanda idan dai har shi Dogon Sisko zai iya bige shi ne. A Dogon Sisko yana da rinjaya ta ɓangaren tsayi. ga wannan yaran.
Yana da tsayi ƙwarai da gaske.
To sannan kuma Dogon Sisko yana da ƙafa. Sannan Dogon Sisko ba dan dambe ne mai tsayawa wuri guda ba. Ya ce dole dole sai ka tsaya da shi.
Gaskiya ne.
Wani lokaci ka dai gadda ya mana Aisha ba da jimawa ba.
Na ga yadda yawa na Aisha.
To wanda an ka ce ma wannan lalle dan dambe ne, yana da hannu kuma yana da ƙafa. To what I want you to understand, he is very dangerous.
Yana da
More especially idan ka duba shi Dogon Cisco, kamar yadda ce ma rinjaya faɗi, tsayi.
Gaskiya ne.
Da kuma shi yana sa kafa.
Gaskiya ne.
To na san da cewa shi Bakon Alkasala bin mutum yake. Idan yau Dogon Cisco ya mai kafa, tashi zai ya ce cikin shi zai je a guje ya bige shi. But moment ɗin nan idan ya sake mai kafa, ina kyautar son wallahi sai dai ya farka ya ga ana mai hita ya ma tambaye me ya faru.
In kuma in ya tsaye da tsaye da kafa a buga shine dambe Shamsu.
Amma in ya yarda in ya tsaye da kafa In ya tsaye da kafa ta yi, wallahi wannan shi yaron da ya buge shi ba zai gaya ma gaskiya.
To Shamsu, a wannan gaba tun da ka riga ka jinjina mashi Tambuwal dan Sakwato, a gaskiya a nan
Akwai mutum guda wanda ni na ga sun ma bala'i, shi ne Makon Manta ai.
Ah.
Wanda na san yau ya shigo, in dai har Bahagon Alkasila zai dambe yau, to da sai Bahagon Manta ya dambe da shi. Bahagon Manta, Bahagon Alitara da biyu ɗin nan, sai wani ya dambe da shi.
Me yasa ake ganin Bahagon Manta ana ganin ya lalace, amma Shamsu, akwai wani ɗan dambe da ya daɗe bai faɗi ba yanzu kamar Bahagon Manta a Sokoto?
Babu shi kuma.
Kuma mai dambe yau da gobe.
Bahagon Manta ya gyaru, ya gyaru.
Ko?
Ka san kai ai yanzu kai lokacin da ya zo da wani gashin baki haka, wallahi da gane ban gane shi ba, na aka wani malamin tsibiri wallahi da jami da wani abu.
Wallahi kamar wani
Da wani gashin baki da haka ya sauko, ni zuka na ta tambaya ta kaga wannan, amma ba dan nan ne ko di ba na ga na tana tu bai zai kai shin maka san Bahagon Manta ba?
Ni ma
Sai wani Bahagon Manta mai wani kada ce ya ce abu shi na lalace.
A to yanzu ba akwai abokina da ya duka ya gaisa ba, ya ɗauka wani dattijo ne shi Bahagon Manta.
To Bahagon Manta ya dawo yanzu.
Wallahi yan dambe akwai wanda ba su gane shi ko sun daɗe dukiya suna gane ba.
Ba su gane kowa ba.
Ba san cewa abokin su bane.
Wala ba su abokin su ala ko malami ne aka zo da su ya taimaka musu.
Wallahi sun ɗauka haka ne. To amma yanzu kiba kaga yadda
Kibba ya dawo. Saboda Bahagon Manta na da wani abu, Allah ya saka Bahagon Manta da alheri. Idan aka zo nan kullun sai ya zo ya ɗaura hannu ya ce dambe zai yi.
Gaskiya.
Idan aka ce mai ya aika huta zai ja, shin wai in mutum bai nausa ba ya za a ya samu?
Ya za a
Yanzu ni zan dogara da kuɗin abinci?
Kwarai da gaske.
Yace kullun kullun abin ba, yace ban cin abinci mara kyau wallahi.
Bai cin abinci mara
Abinci mai kyau nake so. To da an yi wannan nan da shi da Bahagon Manca, wallahi kun ya kasancewa. Dun Bahagon Manca ya dambe da Dogon Dogo gidan nan.
Yayi babu kisa.
Bai babu kisa. Bahagon Manca ya bige yalo dan ba wannan. Bahagon yalo dan su, shagon yalo da dan su kisa biyu. Shi Bahagon Manca ɗin ne ke gama. Ya dambe da Dogon Bahagon Zayanu. Ya ma ice na shagon abanan kisa biyu. Ya yi da shagon auren Tunga.
Babu kisa.
Babu kisa.
Wallahi gaskiya ne.
Ya yi da na Aisha. Ya yi da Dogon Magaji. Ya yi da Bahagon Mai Takwasara.
Ya yi da Dogo Mai Takwasara ma.
Ya yi da Dogo Mai Takwasara, ya yi da Bahagon Mai Takwasara.
Duk ba a buge Gaskiya.
Cikin wannan gidan babu inda aka buge shi. To lalle ni dai in dai Bahagon Alkansila ne yanzu zan ci Bahagon Manca ne zan cika gaba na ya hurje.
Ka ce Zai iya tsaye da kafa su yi.
Ya dawo. Sosai.
To.
Bahagon Manca ya dawo.
Akwai wani bahagon- Kwarai da gaske, akwai bahagon da kaɗan gagarawa da shi duk da ya buge shi, shine Bahagon Autan Mamma.
Ya ma da Dogon Susko ai kasan. Na'am.
Bai cikin wanga layi ko?
A yana ciki.
Yana yin wani damben kirki da Bahagon Alkansila?
Eh, sosai.
Shi Bahagon Autan Mamma yana da wani advantage da zai iya yin wani?
Sosai kuwa. Ba ma kaɗan ba.
Miya ba da
Ai kaga Bahagon Autan Mamman ba tsayi ne da shi sosai ba. To abin da ke faruwa shine a Bahagon Alkansila tsayar da kafa yake, Bahagon Autan Mamman tsayar da kafa yake. Sannan shi Bahagon Alkansila bai rinjayi Bahagon Autan Mamman da girma da tsayi sosai ba.
Gaskiya ne.
To don haka wannan zai iya samun sauƙin dambe da shi.
Bahagon Shagon Shago ne da Bahagon Zayanu.
Da Bahagon Zayanu.
Da da Bahagon Zayanu.
To haka dambe yake. Sosai.
Su ma dai ne ma suke iya tsayawa su yi dambe.
Ka duba Bahagon Chale. Yawwa, Bahagon Chale an ta buge shi.
Kwarai da gaske.
Ranar wani ɗan yaro Dogon Auta na Aisha ma Tambo ya haɗa shi da shi. Ranar ya haɗa shi da mai sallah. Sai da na zo na same shi nace mai kai wancan fa ya buge Bahagon Zayanu. Kar lagawara ba mutane wuri yace. Nace ko kawai sai ya zo to na aza kuɗi ya jawo wace ku tai ku yi. Sai gashi Zayanu ya Bahagon Zayanu ya kujera ta kai takwas.
Gaskiya.
Kayan a tashi.
Yake. To
Haka Bahagon Shagon Shago shi ma da ya kama Dogon Bahagon Zayanu zuwa ya ce wallahi ba a yi.
Kwarai da Sai an buge.
Sai an bige shi. An ka zo kuma gaba na shi ma an so mata mai gidana ya yi so 10.
Gaskiya ne. In ka duba shan su
Akwai raɗe raɗin da ke ji kamar shi Tambuwar ma ya ce wai hadda Alasan zai danga kuma tabbas zai yi.
To ka san mu muna magana ne akan abin da muka gani ƙasa ba wanda ba mu ba.
Na'am.
Kamar yanzu misali zan baka. Ba gashi ya ce zai ɗauko Bahagon Kansila babba ya kawo shi ba.
Na'am.
Shekara 2 zuwa 3 da sun ka wuce da Yahaya Dogo da abun abu. Sai ya ce zai kawo muku da nabi bai kawo ba. Ya sha cewa ma ga sun wuce kije ga.
Wallahi ga ranar da ya ce mun suna nan kwannawa.
Suna kwannawa.
Masu ɗaya da za su zo ya ce aka ji da speaker ana sanarwa Ko da aka diba na rantsa da Allah ko irin rodi ɗin nan ko kayan ɗan miji ba gani ba.
Ana sanarwa cewa ga sun taho. To kaga mu irin wagga magana ta abun abu ya kamata mu haɗe ta ga duniya. Mu ce mu kadda ita.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Allah dai ya haɗa mun abu da alheri.
Kai zama amma abu in ka ji baba dan mu yana cewa ƙungiyar wahala yan dambe to kaga wallahi ba ma wanda su da dace irin abu abu.
To yanzu kaga Ƙungiyar mata gagare abu abu yanzu shi na Malabila yana dillanci.
A to wallahi ba wai dole ta gagare shi.
Ya koma dillalin raguna. To Allah ya haɗa shi da arziki ne can.
Dole ta gagare shi. Dole ta gagare shi saboda nan da in dai haka zai dambe mutum ya tashi gidan dambe wata ran da 2000 ga jiyu.
Ma Tambuwal bai ce zai ɗauki ɗan dambe ya sha sanarwa ya ce wani na kan hanya.
A to shi wannan gyaran sana'a ta yana yake da kuma irin da ya kada irin ganan nan.
To,
Sai ka ji ya ce billahi ladi in ba su shigo yanzu ka a tashi ba Allah ya minka ba.
Kwarai da gaske. To shan nan za mu dakata duba da lokacin da aka ɗiba muna ya ƙare. A madadin duk da suka taimaka wannan shirin ya zo gare ku, shi musamman Shamsu Shagon Hassan Niga.
Wanda yana godiya ga duba da akwai wani al'amari da ya faru da ni, mutum wanda yake kira na ya bani haƙuri ya ce wani ga yadda ya kamata ka yi.
Shamsu ka takaita.
Aminu, idan na ɗiba kaɗan zan ce mutum 200.
Gaskiya ne.
Ina godiya.
Gaskiya.
Ina godiya, Allah Ubangiji ya taimake ku.
Amin.
Allah Ubangiji ya rufa maku asiri duk wani abu da ke mugu, Allah Ubangiji ya kare ku daga gare shi. Allah ya ba mu ikon hankuri.
To a madadin kai Shamsu Shagon Niga, sai ni Al'amin Sakkwato da na shirya na gabatar nake cewa ku huta lafiya.
Jama'a, assalamu alaikum. Dukan.